من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا. أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون. وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون. وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
محمد وعلى آل بيته وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. A wannan karatu za a fara. Allah Ubangiji ka sa albarka a ciki. Allah ka amfanar da mu da abin da za a karanta a cikin wannan littafi, ka ba mu ikon aiki da shi. Wanda suka shirya wannan karatu, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ka sa zama mai amfani gare mu duniya da lahira. Allah ka sa albarka a ciki. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Bayan karatu Alkur'ani muka saurara daga Alarma Abdullahi Wurno, mun ji kuma an ƙara roƙon mana Ubangiji samun nasara da dagewa ga wannan karatu ga 'yan uwa mahalatta, kuma Allah ya ba da iko. A yanzu za mu je ga jawabin maraba wanda babban limami wannan masallaci Imam Muhammad Bello Suleiman shine zai yi marhabin da maraba ga ɗaukacin jama'a musulmi da suka cika wannan masallaci da kewaye da haraba ga wannan aikin alkhairi na buɗe karatu wannan littafi da insha Allahu zai ci gaba da gudana do ranar Lahadi.
Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna maraba da bakin da sun ka zo wannan masallaci mai albarka, kuma muna fatan za su yi haƙuri da ɗan yanayin da sun ka gani na kunci da sauransu. Kuma muna godiya kwarai-kwarai. Insha Allah wannan karatu muna so ya ci gaba yadda an ka fara yanzu duk Lahadi insha Allah. Sannan kuma ɗan gyaran da ɗaya nake so a kula da shi, masallacin mun sa mai suna, amma sai na ji an ka rubuta masallacin AAG, Masjidu Ihya Sunna. Masjidu Ihya Sunna shi a sunan masallacin. A kula, duk lokacin da muka gina wannan masallacin mun ka yi wannan sunan. Don haka masallacin Ihya Sunna, masallacin raya sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Don haka shine sunan masallacin, shi ɗaya gyaran da akwai. Don haka muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkaci wannan zama, Allah ya taimaki bakinmu da sun ka taho, da kuma shi malam da zai gabatar da wannan karatu. Allah ya ƙara masa imani, ya ƙara masa ikhlasi, ya kuma taimake shi, mu kuma Allah ya taimake mu da abin da za mu saurara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa
Imam Muhammad Bello Suleiman kenan, babban limamin masallacin Juma'a na Ihya'us Sunna da Latu Road. Muka ji ya yi jawabin maraba. Daidai sanda yake jawabin maraba, a sanannen fitaccen matashin malamin nan namu, Dr. Jabir Sani Maihula, Allahu Akbar, Allah albarkaci rayuwa. Dama na gaya muku ɗazu muna tare da shi wurin walima tare da Malam Bashar Sani ɗan fili, nake tunatar da shi, ya ce ƙwarai yana da gayyata, insha Allah zai zo. Malam, ga ka cikin anguwanmu a masallacin Ihya'us Sunna, muna maraba kamar muke ma Farfesa Salbala Aljannari maraba, Allah albarkaci rayuwa. Yanzu za mu je ga makasudin shirya wannan karatu wanda za mu ji daga Malam Muhammadu Usman, insha Allah shine zai gabatar da.
Allah wassalatu wassalam ala rasulillah. Yan uwana musulmi, assalamu alaikum. To kamar da yadda aka nemi in faɗa shine makasudin wannan karatun, wanda an tsaye da shawarar cewa za a yi ne akan sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Saboda tsananin buƙatar da musulmi suke da ita da irin wannan nau'i na karatu. Saboda a sakamakon raunin wannan sashe na karatu akwai matsaloli da musulmi suke cikinsu. To da fatar insha Allah wannan ya zama mabuɗi ga ganin cewa wannan duhu ya yaye musulmi. Sira ce ta jagoranmu, masoyinmu, abin ƙaunanmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda shine hasken duk wannan duniya. To insha Allah musulmi sun jahilci wannan hasken, balantana hasu hasu kama wayansu. To a sakamakon wannan kuma ga matsaloli nan suna ta faruwa sakamakon jahil da sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa, har a shigo musulmi ana yada musu aƙidun da ke iya karkatar da su daga aƙidar su ta Alƙur'ani da ta sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna fata Allah ubangiji shi muna jagora, shi malam jagora, kuma muna fata Allah shi ba mu ikon kyautata niyoyinmu, azurta mu ikhlasi. Ina so in tuna ma yan uwana da wata kissa da mun ji game da Majidi Shehu Usman, wanda an musababin kafo wannan gari. An ka ce an lura in zai fita zuwa wa'azi ko wani taro na wani abu harka ta addini, sai ya keɓe cikin zaure kafin ya ta waje. To shine sai an tambaye Modibo, an lura da koyaushe yana yin haka nan. Aka ce menene? Ya ce ai niyya ce a gyara. Ana tsaya ne tukun a keɓe a dan saita niyya. Saboda mi? Saboda niyya ita ce kashin bayan kowane aiki, ingancinsa da karɓuwarsa wajen Allah. Mun san hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyat. Sannan kuma ita niyya sha'aninta mai girman gaske ne. Kowane aiki wanda Allah ya kallafa maka yi, to in ka yi gwargwadon abin iyawarka, ko da rabin rabi ka yi, to Allah zai karɓar maka. Amma ita niyya Allah bai karɓa rabin niyya. An gane ko? In ka yi aiki rabi don Allah ka yi kuma rabi ba rabi don wani abu, to harka ta lalace. To muna fata Allah ubangiji shi kare mu, ba mu ikhlasi, azurta mu shi. Allah ubangiji kuma shi ma malam jagora, shi mishi budi, kuma Allah ubangiji shi amfani da mu da abin da za mu ji insha Allah. Assalamu alaikum.
Wa barakatuhu. Malam Muhammadu Usman kenan ya gabata mun da jawabin makasudin wannan shirya karatu a ciri ba tsakanin magariba zuwa isha'i, maimakon labaruka da hirarraki, to a anhwana kuma aka yi shawarar sanya wannan littafi da za mu ji tarihin rayuwar fiyayyen talikai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A kowane musulmi zai yi kishi ya san rayuwar Annabi Muhammad. Abubuwa na ƙalubale a rayuwa suna shigowa, abubuwa na wasanni, lagawu da sauransu, to kada su ruhe sanin darajar magabata da tarihinsu da abin da suka zo mana da shi da abin da suka bar mana na tsira, musamman hadisai da kuma littafin Allah. Muna fata Allah shi muna jagora. Mala ya buƙaci mu kyautata niyyar mu, mu sadaukar da lokaci, mu riƙa kiyashi majalisin karatu sai in baka halarce shi ba. Da ka halarce shi insha Allah zaka fa'idantu. Allah ya sa mu fa'idantu. Yanzu za mu je ga jawabin manyan bakinmu, manyan malamanmu da suka halarta wannan buɗe wannan karatu.
Insha Allahu. Muna tare da, kun san sai an zan dokta sannan a zan farfesa. To shi na sa ga tsarin aka ce to dokta ya fara bayani, sannan farfesa ya biyo. Shi kan farfesa da ya biyo an kai kul. To Allah shi muna jagora, Allah ya haɗa mu aljanna, Allah ya sa aljanna ta zama koma a gare mu, Allah ya sa dukkanin kuna in riga ku shiga. Masha Allah. Don haka Dr. Jabir Sani Mai Hula shine za mu saurari jawabinsa na ƙarfafawa da fatan alkhairi ga wannan karatu na yau da za a buɗa, wanda zai ci gaba da gudana a wannan masallaci na Ihya'us Sunna Dalaturu Tudun Wada kowace Lahadi insha Allah.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, manyan malamai na da 'yan uwana ɗalibai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, mun haɗu a wannan masallacin ne mai albarka, masallacin Ihya'us Sunna da ke a nan Dallatura, domin karatu mai ƙayatarwa, karatu babban karatu, karatu da zai magana game da sirar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Yana magana sira da tarihin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba kamar sira da tarihin wani mutum ne ba na daban. Yanzu ana magana haihuwan Annabi da nasaba tai, da yarinta tai, da samartaka tai, da karɓar wahayi, da ayoyin da suka fara sauka, da zama ne a Makka, da zama ne Madina, da jihadi ne, da zaman lafiya ne, da kwanciyar hankali ne, da sa hannu da ya yi tsakanin shi da wasu shugabanni, da wasiƙu da ya aika ma wasu shugabanni, da shiryawa ta game da yake cin abinci, game da yake kwana, game da yake tafiya, game da ya yi aure, game da ya yi mu'amala da matan shi, game da ya yi mu'amala da yaren shi, game da haihuwa nawa aka yi mai, nawa ta tsaya, nawa ta tafe, game da ya yi mu'amala da manya-manyan mutane, game da ya yi mu'amala da ƙauyawa na ƙasa-ƙasa. Cikin fa'idar karatun sira za ka samu wannan gaba ɗaya. Yau wani mutum ya iya mu'amala, wayayye ne na ƙwarai. Yau wani mutum zaka samu wayayye ne da zaka kai shi inda manya-manyan mutane ya yi mu'amala da su, da zaka ga iyawa da haɗuwa. Da ka kawo shi cikin ƙauyawa, zaka ga cewa duk yana ƙyamarsu, yana jin ba daidai ba. Wani mutum ba ƙauye ne, a ƙauyen su local champion ne, amma da kai shi a birni ana samun matsala. To inda Annabi sansan yake sha kundum, ya iya mu'amala da shugabannin Farisa da Rum a wancan lokacin, wanda su ne ƙarshen civilization da ci gaba. Kuma ya iya mu'amala da Balarabe da zai zo daga ƙauye ya yi fitsari a cikin masallaci, sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba inda zaka samu irin wannan gaba ɗaya sai a karatun sira. Karatun sira yana sa ka fahimci wasu ayoyin Qur'ani da aka saukar da ayar Qur'ani wuri kaza, me yasa aka ce kaza? Allah ya ce inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al baita aw itamara, sai Allah ce fala junaha alaihi an yatawafa bihima. Wannan aya sai ta rikice Zubair bin al-Awwam radiyallahu anhu, ya rasa gane fala junaha alaihi an yatawafa bihima me yake nufi. Sai na Aisha ta bashi labari a sira cewa ai kaji tarihin Annabi ne da yayi dawafi sa'ayi da Safa da Marwa, sai aka saukar da ita. Sai gane fala junaha anan yana nuhin wajibi ne, ba yana nuhin babu laifi ko kayi ko baka yi ba. Duk asira ake gane wannan. A hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa da suka zo hukunce hukunce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tawadda'u mimma massatin nar, sai an koma sira a ga wani munasaba ce ta sa haka. Don haka karatun sira karatu ne na farko mai wayar da mutum dukkan wayewa. Asira zaka fahimci me yasa aka saukar da aya kaza ga lokacin da aka saukar da ita, wace mu'amala Annabi yayi da wayannan mutane a lokaci kaza, wace mu'amala Annabi yayi da wayannan mutane a lokaci kaza. Don shi asira A koyarwa Annabi asira, ku kiyaye, babu annasikh wal mansukh. A koyarwa Annabi asira akwai annasikh wal mansukh cikin fiqhu, amma asira babu. Hukunci hukuncin da sira ta tabbatar muna suna amfani ne duk lokacin da musulunci ya samu kai ne irin cikin wannan halin. Bari in baku misali. A Makka gaba ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 23 yayi na annabci, wanda wannan littafin zai gaya muku. Kafin su sai da shekara 40 kafin a aiko shi annabci. Duk wannan littafin na Nurul Yaqin zai muku bayani. A shekarun da ya yi 23 a Makka, akwai wasu hukunce-hukunce da gaba ɗaya da aka zo Madina canza su aka yi. Kamar misali, a Makka abin da Allah tabaraka ta'ala yake ce masa bai an taɓe su ce muna so mu raba, muna so mu yi jihadi. Sai Allah ce alam tara ila alladhina qila lahum kufu aydiyakum wa aqimus sala. Kawai ku kame hannuwanku, ba a jihadi a nan. A Makka babu jihadi. Allah ya ce fa'afu anhum wasfa, kai musu afuwa, ka kauda kai. To amma da aka zo Madina sai aka saukar da qatilul ladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yudinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sagirun. Wayannan ayoyin da wayancan akwai inda na fiqihu ne, akwai nau'in cin karo. Can an ce ka ayi jihadi a kame hannu, can an ce a kau da kai, nan kuma an ce ayi jihadi. Amma malamai suka ce wa'annan ba su shafe wa'ancan ba. Musulunci lokacin da ya samu kai ne cikin ƙarfi, to qatilul ladhina la yu'minuna billahi. Lokacin da ya samu kai ne cikin rauni, kufu aydiyakum wa aqimus salata. Kaga ko waɗanne ayoyi sun yi amfani lokacin su. Hikima Allah ce, ya san akwai lokacin da wannan ake buƙata, akwai lokacin da wannan ake buƙata. Don haka karatun sira yana da matukan muhimmanci. Wayar da kai yake wayewa ta musulunci, ka san yanzu zai gaya maka tun haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da nasaba tai, da yarinta tai, da samartaka tai, da karɓar wahayi. Zai gaya maka komai, ka san ga lokacin da aka yi kaza, ga lokacin da aka fara kaza, ga lokacin da aka saukar da kaza. Ashe asalin kaza da muke ga kaza, ashe asalin sallah da muke ga yadda ake yin ta, da daga baya aka yi Isra'i da Mi'raji shekara ta 10, duk wani yana cikin sira. Shekara ta kaza aka yi kaza. Sira tana koya maka yadda kake fuskantar rayuwa, da kake zama namijin duniya. In ka karanta tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, zaka fahimta zama namijin duniya. Ya aka yi haƙuri da ɗa ne ya rasu. In ɗan mutum ya rasu fa, duk da maƙiya ne sassauta mai suka yi, duk da maƙiya ne sassauta mai suka yi, ɗani ya rasu. Ko ana siyasa, ana yan tsakanin yan siyasa, in ɗan wani ya rasu sai wani ya zo ya yi mai jaje. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗani ya rasu a Makka, sai kafirai suka ce batara Muhammadun, Muhammadu ƙarshe bayani ya yanke, yanzu bai da mai gado ne tunda bai da ɗa namiji. Sai Allah ya saukar da inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Sai Allah ya ce su ne maƙiyanka, su ne masu. Sai Allah ya ce mai su ne maka magana da ɗa namiji, mu da muka baka tafkin Alkausara ma, mu ka baka tafkin Alkausara suna magana da ɗa. Sai Allah ya yi mai wata magana, tarihi yana da daɗi. Sai Allah ya ce mai fasalli li rabbika wanhar, kai sallah ga Ubangijinka ya kai Annabi Muhammad, ka soke raƙumma. Lokacin da aka ce haka, malamai suka ce ko akuya Annabi sassan bai da lokaci a Makka, amma sai Allah ya ce mai ka soke raƙumma. Watan muna baka labari zaka samu da ya je Hajjatul Wada raƙumi nawa ya soke? Raƙumi 100. Yau Sokoto an samu wanda zai soke raƙumi 100, raddi za ku yi mai ku ce duk mutane kaza kaza an soke raƙumi 100. Ta baka karanta sai Allah ce inna shani aka huwal abtar, mai kiyayya da kai shine mai guntaccen baya. Sai akan wannan tarihi yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wanda suka kiya da shi a da ko? Akwai Abu Jahali, akwai Abu Lahabi, akwai wanda suka yi soyayya da shi a da. Akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Uthman, haka ne? Wanda suna ne Abubakar wurin ne ya daga hannu. Masha Allah, wanda suna ne Umar wurin ne ya daga hannu. Kun ga waɗanda suka yi zamne da shi, kun ga yadda ake son su, ake samun suna. To ku je, akwai masu ƙiyayya da Annabi yau? Akwai su ko babu su? A Denmark da Germany da ko ina da Biafra babu su? Akwai Abu Jahali, akwai wasa wadare Abu Jahali, akwai wasa Abu Lahabi. Shi da inna shani aka huwal abtar. Su wace gutaccen baya, akwai masu son Annabi a da, akwai masu son Annabi a yau. Amma masu son Annabi a yau suna da alaka da wasu Annabi a da. Mutum zai haifi ɗiya ta ya sa mata Aisha saboda yana son Annabi, ya sa mata Hafsa, ya sa mata Fadima, ya sa ma ɗane Abubakar, Umar, Uthman, Ali, ya sa ma ɗane Muhammadu. Waɗanda suka yi soyayya da Annabi wancan lokacin, soyayya su tana Tana ɗorewa har bayan duniya. Amma akwai masu ƙiyayya da shi a can. Yanzu wa'annan masu zana hoton Annabi a Denmark babu ruwansu da Abu Jahali, ba su da kes da shi, ba su so dai, ba su ƙaunata, ba su da alaka da shi. Kaga su suka samu masu guntaccen baya. Ya za ka gane wannan aya ina aka saukar da ita, me aka saukar da ita a cikin tarihi? An zo cewa ga lokacin da ɗane ya rasu, ga irin bakan magana da suka gaya mai, ga abin da Allah ya sauka san mai. Karatun tarihi karatu ne mai matuƙar muhimmanci. Sannan karatun tarihi karatu ne mai nishaɗi, karatu ne wanda kayan in bai in kammala wancan, karatu ne wanda zai saka shaja'a, zai saka ka zan namijin duniya. Ka ji ga iya ne sun rasu, ka ji shekara ɗaya cikin shekara ta 10 aka yi Isra'i da Mi'raji aka ƙaryata shi. Baffa ne Abu Talib da ke mai tsaye wajen manzanci ya rasu, mata tai da ke tallafa mai na Khadija ta rasu, amma Annabi sai ya haƙuri ya take wannan ya wuce. Zaka ji irin wahalar da ya sha a lokacin yaƙin Badar da lokacin yaƙin Uhudu, aka kashe mai kaza, amma ya dage. To sai ya koya maka. Dama ana karatu wa'annan abubuwan ba cewa aka yi Allah sarki ka ji 'yan mazan jiya ba, a'a, so aka yi aikoyi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Babban abin da ake so shine aikoyi. Ana karanta wannan domin aikoyi a cikin sira. Kuma karatu ne mai daɗi da nishaɗi. Zaka ji ai ta baka labari, ai ta baka labari, aka yi kaza, aka je kaza, ya aka yi wajabta taimama, ai kaza ne aka yi kaza sai aka wajabta taimama, da ba a taimama in babu alwala, ya aka yi aka fara kaza. Duk sai ka ji nishaɗi, ka samu ilmi, kuma ka zo wajen da ake ambaton Annabi sallallahu alaihi wasallam, da an ɗaga sai a ce sallallahu alaihi wasallam. Don haka abin da nake so ga masu halartar karatun nan, kan ku yi ƙasa a gwiwa wajen yi ma Annabi salati. Da an ambace shi ku yi mai salati. In ka zo ka tashi ba kai komai ba sai salati ga Annabi, ka yi babban abu kuma ka samu babban rabo. Saboda haka ku dage. Abu na kusa ga ƙarshe, ana zuwa makaranta ne domin a shiga aljanna, ba domin a zan malami ba. In ka zo makaranta ka zan malami ka shiga wuta, akwai fa'ida? Babu fa'ida. In ka samu ilimi, ka iya muƙabala, ka iya raddi, ka iya faɗi a jiya, kai ka shiga wuta, akwai fa'ida? To don me ake zuwa makaranta? Don a je aljanna. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Wannan shine gaya, shine maksudi. Don shi na ji magana daɗin maganar Malam Muhammad bin Uthman cewa Malam Muhammad Uthman cewa ku kyautata niyya. Ana ta kawo mana wannan kisa da ya kawo da Shehu Dan Fodiyo yana shiga ya kyautata niyya, yana shiga in zai fara magana yana innamal a'malu binniyat. To yanzu annabin ne wanda shi ya faɗi innamal a'malu binniyat shine za a yi muna magana akan shi. Don haka dukkanin ku kyautata niyya, ku ci gaba da zuwa. Akwai wani matsala, kun ga masallaci ya cika ko? To ni ban yaba muku ba, ku burge ni ba, sai na zo bayan wata 3 na gare cike haka. Amma ai yau kawai wani event ya zo, kawai wani sabon abu ne an ba na ga invitation a Facebook, la wani ya zo na zauna, ba ka yi ƙoƙari ba. Don haka don Allah ku bari in da bayan wata 3 in ce kun yi ƙoƙari. Yau kan ni ban yaba ba, amma dai in na dawo bayan wata 3 ne iske masallaci haka cike. Amma akwai littafai, akwai ɗalibai yan farkon littafi, akwai yan tsakiyar littafi, akwai ƙarshen littafi. Ko da za a ƙare littafi mallan ɗaya ya karanta duka. Wani ya ɗibi rabo ne farko, wani ya ɗibi tsakiya, wani ya ɗibi ƙarshe. Don Allah ku dage ku ci gaba da zuwa makaranta a yaɗa ilmi ta ko ina. Na ji daɗi da wannan damar da aka bani. Ga babban malami professor zai muku bayanai waɗanda za ke shiga jiki insha Allah. Wa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.
Malam ka burge mu. Farawa da iyawa ka burge mu insha Allahu. To ina 'yan anguwanmu? Allahu akbar. Za a ci gaba da zuwa kowace Lahadi tsakanin magariba zuwa isha'i. Kai wanda ya yadda zai riƙa zuwa magariba zuwa isha'i ce Allahu akbar, Allahu akbar. Ya na ga wani yana dan haka haka anya. To Allah ba mu iko, Allah da muna insha Allah. Malam karatun annabi fa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A insha Allah ba za a bar mu baya ba malam, sai dai in ba mu gari insha Allah. Ko mai amarya ran da za a kawo mai amarya zai zo karatu insha Allah. A daidai wannan gaba yanzu mun ji daga Dr. Jabir Sani Mai Hula ƙarfafawa da shazza'awa game da yadda wannan karatu zai gudana, tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma abin da ya faɗa waɗanda za mu ci gajiya daki-daki insha Allahu sanda karatu ke gudana. A yanzu kuma za mu je uwar daka, Farfesa Salihu Bala Aljannare. Sannu a hankali, sannu a hankali, babu buƙatar sai sai sai.
Allah ƙara ma rayuwa albarka. Farfesa, Allah ƙara ma lahiya. Kwanaki ka kubce, muna ta addu'a. Allah ƙara ma lahiya. Allah sa kada ka koma asibiti. Allah sa ka yi ta ba mu sallah, ka yi ta wa'azi, ka yi ta hawan mimbari, kana huɗu ba, kana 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 kana. Yanzu za mu gayyaci Farfesa Salu Bala Aljannare, shi kuma mu ji daga abin da zai ambata mana. Kada manta, yau budawa ne, ana sallah 7:30. Tunda yau budawa ne, bayan wa'annan jawabai za mu je ga malam mai kaddam mai zai gwaranci karatu, jawabin kaddamawa zai yi insha Allah, sai mu yi sallah. Kun ga karatu zai ci gaba da gudana. Don haka, kamar da liman ya faɗa, dan jinkirin da za a ga mun yi, to shi na sa tun yanzu na faɗi. Kun ga dai 7:30 ba ta yi ba ko? Tun yanzu kada in gani ga huskar wani.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، وترك أمته على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وبارك وأكرم وعنئم عليه وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار ومن استنى بسنته إلى يوم الدين. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Duk abin da ya kamata a faɗi game da sira, Malam Jabir ya faɗi. Saboda haka me zan faɗi?
Akwai abin da za ka faɗi.
Ba abin da zan faɗi. Allahumma to, tunda an ce in faɗi, zan faɗi kaɗan, lokaci ya tahi. Waton siran Manzo sallallahu alaihi wasallam, babban abin da take koya muna haƙuri da dauriya da kuma sadaukar da kai. Ya riga ya faɗi wayannan duka. Ba don da haƙurin sahabbai ba wajen gwagwarmaya, a buga su buga, a sara su sara, a soka su soka, su yi hijira, su bar garuruwansu, su bar iyalinsu saboda wannan addini, da addinin nan bai kawo yanzu ba. Ba don taimakon da suka wa wannan addini da rayuwarsu da dukiyarsu. Muna tarihin Abubakar Siddiq da kuma Usmanu da Zunnurain, irin yadda suka kashe dukiyarsu wajen taimakon wannan addini. To wannan sira tana koya muna mu ma mu ba da rayuwanmu, mu ba da lokacinmu, mu ba da dukiyanmu wajen ɗaukaka wannan addini. In mun yi haka, mun yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai nai. Ba wai mu karanta sira kawai kamar yadda ya ce ba, shikenan, Allahu akbar, lalle sun wuce shi. La la taqul qad dhahabat arbabuha, kullu man sara ala durbil wasal. Magabata sun tahi, amma mu kuma mu yi koyi da su. Ya karanta qad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Amma yanzu karatu ɗaya za a kira mu saurari karatu, sai abu ya gagara. Ana wa'azi wuri kaza, ce kai, ₦200 in tai in dawo 200 akwai wahala ko? To su Abubakar Siddiq radiyallahu anhum sun kashe duk dukiyarsu wajen taimakon wannan addinin, sun yi gwagwarmaya kuma sun bar abin koyi mai alfanu. Shi yasa kamar yadda malam ya ce, har yanzu ana ambatonsu. To jan hankalin da zan yi muna, ya ku bayan Allah, kamar yadda ya ce, shi ya ce ba zai yaba ba sai bayan wata 3 ya dawo. To mu yi ƙoƙari mu daure. Wannan zaman da muka yi, za mu iya samun tsuntsu biyu da jiha guda. Na ɗaya, muna jiran sallah. Na biyu, muna koyon alheri, karatu. Wata ran Manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai ne, ala adullukum ala ma yamhullahu bihi al-khataya wa yarfa'u bihi darajat?
قالوا بلى يا رسول الله. قال إسباغ الوضوء على المكاره، وكثرة الخطى إلى المساجد، وانتظار الصلاة بعد الصلاة، فذلكم الرباط، فذلكم الرباط، فذلكم الرباط. Yau duk wanda aka ce ya zama soja daga cikinmu ya koma Wurno irin yadda Muhammadu Bello ya yi, ya koma Wurno yana jiran masu kawo hari ga daular musulunci, can ya rasu, gadi na ya kai. To kun ga kana nan masallaci amma a baka ladan mai gadi, mai gadin al'umma, mai tsaro ga birnin al'umma kada wani sharri ya zo musu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ina nuna muku abinda Allah tabaraka wa ta'ala zai kayar da zunubai da shi ya shahe, duk zunubai su shahe, sannan ya daga daraja. Darajar mutum ta ɗaukaka shine a same ka kana zaune kana jiran sallah bayan sallah. Saboda haka mun yi magariba muna nan muna jiran sallar isha, kuma ba jira ɗaya muke ba, muna sauraron abin da zai amfanar da mu duniyarmu da lahiranmu. To don Allah ya ko bayan Allah a yi ƙoƙari a daure, a daure kullum a zo a halarta. Insha Allah wannan zaman da za a yi muna fatar zai zama alheri. Da na so in yi magana akan Malam Murtala, to amma lokaci ya tahi kuma ɗan kaɗan, kuma dai ba a yaba mutum gaba ne, hadisi ya hana. Amma na zauna da shi a Katsina, inda gidan shi yake a hilin Samji, suna da wani masallaci. Babban abin da ya himmantu da shi shine koyar da al'umman musulmi, kuma wannan shine gurin kowane musulmi ko? Duk abin da Allah ya saka sani, balligu anni walau ayatan. Duk abin da ka sani kana ganin wasu ba su sani ba, to ka yi ƙoƙari ka isar da shi. Wannan karatun sira yanzu in kuka diba masallatai da yawa ba damu da shi ba. To muhimmancin shi gaskiya ya yi a ƙirga, kamar yadda aka faɗa, kamar yadda malam ya ambata muna. Don haka in muka yi haƙuri muna bin shi sannu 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 sannu, to insha Allah za mu fa'idantu da abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya sanar da shi. To Allah ya taimaka muna, ya sa a samu dogewa wajen kula da wannan karatun, kuma Allah ya sa niyya ta zama saboda shi tabaraka wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Muna tattaunawa da Liman Bello Suleiman da Malam Yunusa kan malaman da za mu ga sun cika muna wa'annan kwanaki. Mu yi kishin sauran masallatai da darussa ke gudana tsakanin magariba zuwa isha'i, maimakon labarurruka, maimakon hirarraki. Yanzu mun ji magara ɓasa. Ashe waɗannan waɗanda in an yi magariba ba su hita sai an yi isha'i, ashe kun ji garaɓasar da suke kwasa. Yanzu ga hadisi farfesa ya gaya muna. To Allah ya ba mu ikon samun wannan garaɓasa. Don haka ya ku 'yan uwa, sai mun ci ribar lokaci, mun riƙa sadaukar da lokaci kamar da Allah ya ma wasu baiwa, ana karatu ko ba a karatu, su in su yi magariba suna nan sai an yi isha'i. To mu yanzu ga dama ta samu wadda za mu ci gaba da fa'idantuwa. Allah ya muna jagora. Daidai wannan gaba insha Allahu za mu je ga Malam Murtala Bello Da'a. Farfesa Salu Balajana ya ce ya so ya ce amma bai so ya ce wani abu ba. Malam Murtala Bello Da'a sanannen matashi ne mai da'awa tun daga abin da ya yi Katsina, Zamfara zuwa nan Sokoto, kuma muna cin gajiyar shi a nan ga katafariyar makarantarsa can a wancan layi na Markazu Sahaba Bin Bas. Mun san makaranta ce wadda an ci gajiyarta, ɗalibai na nan na karatu, alkhairi na nan na sauka. Baya ga darussa irin haka da yake da a masallatai daban-daban cikin birnin Sokoto da kewaye, baya ga ba makala da yake gabatarwa a wurare daban-daban na kasidu, bayan da'awa da yake da a shafi na social media, duk ga karance-karance sana Allah ƙara ma rayuwa albarka. Don haka daidai wannan gaba Malam Murtala Bello Da'a, muna godiya ƙwarai shigowa ka wannan anguwa tamu a wannan masallaci namu na anguwa, wanda insha Allah za ka ci gaba da karatar da ka ci gaba da karatu la magariba zuwa isha na wannan rana da kai da ka ansa wannan gayyata kuma ka karɓa. Muna addu'a tun gabanin inda za a Allah saka ma da alkhairi, Allah ya ƙarfafa ka ya baka lahiya. Kai ma in kana buƙatar cikawa huɗu cikin abin da muke da nazawarori da budare, za mu yi mitin mu ga wadda za mu baka insha Allah.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah maɗaukin sarki da ya haɗa mu a wannan masallacin na Ihya Sunna a Dallaturar Tudun Wada, birnin Sokoto, a yau Lahadi 10 ga wata ko? Domin karatun littafin Sirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam a cikin littafin Nurul Yaqin. Na zo da shirin zan yi muƙaddima akan nuqat guda bakwai, amma kasancewar babanmu Professor Salu Bala Aljannare da kuma malamanmu Sheikh Jabir da kuma Sheikh Muhammad Usman, duk bayanan da aka yi kuma sun abin da ya kamata faɗa sun riga sun faɗa. Saboda zan takaita akan abubuwa guda uku insha Allah. Abu na farko shine ta'arifu sira. Idan an ce asira, kalma ce daga sara sairan masara, daga azhab ne ko addarbu. Shi yasa suna cewa kalmar sira tana ɗaukar ma'anan kalmar as-sunna ko kuma alhai'a ko kuma ad-dariqa ko kuma al-mazhab. Domin sira tana nufin halatul lati yakunu alaiha al-insan, yanayi da ɗabi'u da mutum zai kasance a kai. Shi yasa kisa annabi Musa alaihi salatu wasallam, Allah ce mi sanu iduha siratahal ula, ma'ana hay'atuha wa halatuha al'ula. Saka sira tana nufin mi alhai'a da alhala da ɗariƙa da kuma as-sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Abu na biyu shine maqasid na dirasatu sira. Menene manyan manufofi da suke sa ana karanta siran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Na farko dai kasancewa manzon Allah shine muhallul qudwa wal uswa, shine abin koyi, kamar da ayoyi da yawa suka nuna ko shine Allah ya wajabta a mai biyayya, shine Allah ya alakanta da cewa ya mai biyayya duk wanda bi shine zai shirya ko wa in tudi'uhu tahtadu, mai yuti rasula faqad ata Allah. Shi ya sanya akwai waɗansu gaɓoɓi guda 10 wanda za ka ga in ka kalli al'umma baki ɗaya sun shiga ciki. To duk waɗannan sassa guda 10 za su samu amfani ne da darussa a cikin siran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutane na farko su ne addu'at. In masu da'awa suna neman asalibud da'awa da marahilud da'awa, to za su koya ne daga waye? Daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Almurabbuna, masu tarbiyya, za su koyi turqut tadris da wasailuha, hanyoyin yin tarbiyya daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alqudat, shugabanni, za su samu nizamul qiyada wa manhajuha, tsari da tafarkin yadda ake yin shugabanci. Haka az-zuhat, mutane masu gudun duniya, za su san ma'anar gudun duniya da manufofi a musulunci na mai gudun duniya. Haka at-tujjar, su ne wato 'yan kasuwa, za su san manufofi na kasuwanci da tsarin kasuwanci da hanyoyin da za a bi a yi kasuwanci. Haka almubtaluna, waɗanda suka samu jarabawoyi na rayuwa, in suka kalli yaron manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da irin abubuwan da ya fuskanta, to wannan zai zama musu haske da fitila da madubi su gane cewa abin da ya same su kaɗan ne ba mai yawa ba. Haka al'ulama, malamai, za su fahimci littafin Allah da sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar me? Ta hanyar karanta sirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka ma jami'ul umma, Dukkanin al'umma baki ɗaya za su koyi al'adab wal akhlaq wa shama'il hamida. Al'umma baki ɗaya, basarake ne, ɗan siyasa ne, ɗan kasuwa ne, malami ne, mace ne, namiji ne, kowaye zai koyi ladubba da ɗabi'u da halaye na gari a cikin siran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Imam Ibn Kathir ya kawo wani athari daga Abdullahi ibn Umar bin Ali daga mahaifinsa, ya ce kunna nu'allamul magazin sallallahu kama nu'allamu siratu min alquran. Mun kasance ana koyar da mu tarihin rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar da ake koyar da mu wata sura ta alqur'ani. Kenan wani yana nuna mi yadda magabata suka damu da tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka Alwaqidi ya kawo daga Muhammad bin Abdullahi cewa ya ji Az-Zuhuri yana cewa fi ilmin magazi ilmin akhiratu wad duniya. In kana neman ilimin duniya da lahira, to ka je wajen tarihin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Haka abu na biyu, koyon sira zai ƙara mana imani da yaƙini ta hanyar sanin halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma zai ƙara mana son manzon Allah da koyon ɗabi'u nashi. Sannan zai sanya mu yawaita yin ibada ta hanyar yawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati, kuma da Jabir ya faɗa. Haka kuma zai koya mana ƙa'ida ta alwasa'ilha hukumul almaqasid. Abu na ƙarshe kuma shine wato za mu samu alwafa bi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam dunal gulu wala jafa. Ta hanyar sira ne za mu san waye manzon Allah, me haƙoƙansa, saka ba za mu rage manzon Allah darajar shi ba, sannan ba za mu ba shi wato sifofin Allah maɗaukin sarki ba mu yi guluyi a cikin shi. Wannan su ne daga cikin muhimman abubuwan da sira take karantar da mu. Abu na ƙarshe da zan yi a gurguje saboda lokaci shine wato marahil na sira, matakan da tarihi ya biyo. Yanzu idan mutum ya ɗauko ƙur'ani, hizab nawa zai ɗauko? Hizab 60. Haka aka saukar da shi? To shi ma za ka ga tadwinul Qur'an, ya aka yi Qur'ani har ya zama haka. To ita ma sira ta biyo marahil guda uku. Marahil na farko shine at-tanaqul shafawiyya. Magabata sahabbai tabi'ai suna gaya ma 'yan uwansu tarihin manzon Allah da baki. A lokacin kaza annabi ga abin da ya, a lokaci wuri kaza ga abin da annabi ya yi. Abu na biyu, an yi tadwini aljuz'i. Waɗansu magabata cikin tabi'ai sun yi rubuce-rubuce takaitattu da suka shafi waɗansu abubuwa na rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mataki na uku shine alkutubul khassa, littattafai da aka rubuta keɓantattu akan tarihin annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko dai a cikin littafi ai kitabul magazi da Imam Bukhari ya misali da sauransu, kuma malami ya rubuta littafi baki ɗaya akan abin da ya shafi sira. Zamu ga akwai sahabbai da suka shahara da sira kamar Abdullahi dan Abbas, Abdullahi bin Amr bin al-As da Bara bin Azib. Suna cikin fitattun sahabbai da suka shahara wurin sanin sira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Haka a cikin tabi'a akwai Aban bin Usman da Urwatu bin Zubair da kuma Imam Sha'abi. Haka ma Imam Zuhuri shi ma umda ne akan abin da ya shafi sira. Mafi yawan abin da Musa bin Uqba ya ruwaito daga Imam Zuhuri ne ya ruwaito. Shi kuma babban malamin da ya shahara da sira shine Muhammad bin Ishaq. Ita ce sira shi da Ibn Hisham ya yi ikhtisarinta. Da an ce littafin sira yanzu, ɗaliban ilimi za su kuma zuwa ga me? Sira ta Ibn Hisham. Talhisi ne na littafin Muhammad bin Ishaq wanda ke shine ya shahara da wato al'amurra na sira. Daga ƙarshe, kula da lokaci, shine masadirus sira. Idan ɗalibin ilimi yana son ya samu masadar maɓuɓɓuga inda zai samu tarihin manzon Allah ingantacce, ina ne zai je? Masadar iri biyu na, akwai asaliya, akwai far'iyya. Asaliya su ne Alƙur'an da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kutubu sira da almagazi da addala'il da ashama'il da alkhasa'is da kutubu tarihul ukhra. Wa'annan ɓangarora su ne Wato littattafan sira ko masadar na sira al'asaliya a ƙur'ani ko hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko littattafan sira ko kuma tarihin yaƙe-yaƙen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma dala'il wanda ake ce mu'jizat, littattafan da aka rubuta akan dala'ilin nubuwa, abubuwan da suke nuna gaskiyar annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da littattafan shama'il wato da suka tattara ɗabi'u da halaye, sifofi na ɗabi'a na halitta da ɗabi'u na gari na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma alkhasa'is, yadda Allah ke banci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sifofi wanda ko annabawa ba su da irin wa'annan abubuwa saboda matsayi da daraja da yake da ita. Haka kuma sauran littattafai na tarihi baki ɗaya. Ɓangare na biyu su ne juz'iyat, wanda ake yi sama cikin littattafan fiqihu ko littattafan adab ko da wayoyin na shi'ir ko kutubul ansab ko tarajimur rijal ko kuma kutubul jugurafiya. Wato abin da yake nuna ma cewa al'umman musulmi suna kimanta manzon rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine ita sira har geographin ta akwai. Duk abin da zaka ji an faɗa a sira akwai littafin da zaka je ka duba a ce ma ƙasa kaza ce wadda da ana ce mata kaza, tana shimal ɓangare kaza, tana kilomita kaza tsakaninta da wuri kaza, akwai abu duwatsu a gurin, ko akwai rafi, ko akwai abu. Duk abin da manzon Allah ya yi an bi shi an ƙididdige shi. Komai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu abin da an ka rage, salawatullahi wa salamuhu alaihi. Abu da zan faɗa na ƙarshe, tatima na maqasidul dirasatul wato sira shine ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A nan masallaci akwai wanda ta ganin manzon Allah a fili? Eh? Ko mutum ɗaya? Hada Malam Hussein Zuru? Eh? A nan masallacin wake bai son ya ga manzon Allah? Babu shi? To ya ake a ga manzon Allah? Man ra'ani fil manami faqad ra'ani fa inna shaytana la yatamathalu bi. Ba wanda zai ganin manzon Allah ido da ido yanzu a falke, ko akwai shi? Hanya ɗaya ta rage shi ne a ga manzon Allah a mafalki. To wane ne zai yi mafalkin ganin manzon Allah kuma ya tabbata manzon Allah ya gani? Nan gizo yake saƙa. Dakta ya ce wanda ya san shi. Yanzu misali Zaidu yana iya yin mafalki ya ga wani jan buzu da rawanin shi da gemu, sai ce mai shine manzon Allah. Sai taho yana murna ya sa Malam Bello suna ce akan makalla wallahi yau tun da na falka ban iya koma bacci ba. Sai aka ce ba ga fuskata ba ta yi fari kal. Me ya faru? Ya ce na ga manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Ka aiko ka yi arziki, amma ga ya mun ya yake. To sai ya dan fara sha hukun. Saboda mi bai san sifofin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Amru yana yin wannan mafarkin ya zo ya ga farfesa sai ce wala na gan shi wani ja ne kaman zabaya kuma dan guntu. Manzo Allah ne gani? Wa ya gani? Ha? To annabi ya ce shedan bai yin kama da shi. To abinda mutane ke basu fahimta ba da yawa shine ba wai shedan bai yin tamassul ya shiga sura ce shine manzo Allah ba. Shedan yana ma cewa shine Allah ba ko manzo Allah ba. A'a, baya iya yin kama. Kai da ka san manzon Allah in ka gan shi za ka gane ba manzon Allah ne ba. Amma zai shigo sura ce ma shine manzon Allah. Amma ya za ka gane shine ko ba shine ba? Sai ta sanin sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan manzon Allah yana da akhlaq, yana da sifa khalqiyya misali guda 50, yana da khulqiyya guda 500, baka san ko 20 cikin 100 cikinsu ba, ya za ka ga manzon Allah? Eh? Ba yadda za ka gan shi. Kenan hanya babba ta kana son ka ga manzon Allah tun a duniya. Ka san Bahaushe da ai magana sai Allah ya sa mu ga manzon Allah. To sai ka san ɗabi'un manzon Allah da halayensa da sifofin salawatullahi wa salamuhu alaihi. A nan zan takaita insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Murtala Bello Da'a kenan, wanda insha Allahu Sai shi zai jagorance mu ga karatun da zai gudana kowace Lahadi insha Allah tsakanin magariba zuwa isha'i. Yanzu mun ji an yi muqaddimat, an yi shimfiɗa, an buɗa, kuma insha Allah daga ranar Lahadi mai zuwa a karatu zai ci gaba. A wani abin da ba ambata ba shine muna ba da shawara a liman, ban sani ba ko kwamiti zai ɗauka ko kuma za ba mutane dama, amma na san da za a zo da littafan nan a faɗa ma jama'a an zo da su zai fi sauƙi ga wani. A yin aka ce kowa ya taya biɗo, wani yana ganin aiki ne garai. A Faruk Annur, za mu azama nauyin samo wa'annan littafai gwargwadon adadi.
Akwai arrangement da aka yi.
To, walaikum salam.
Akwai wasu bayan Allah da za su ba da gudunmuwa ₦1000, sai ya ba da ₦1000 a ƙara tara kuɗin, sai a ƙara so wasu littafai. Dama littafin akan 2000 aka sayar da shi a Kano. To muna son gudunmuwar da aka ba su mu yi amfani da ita mu so koda guda 30, sai kowa zai ba da ₦1000 in yana son kwafi ɗaya, sai a ƙara haɗa su da wata gudunmuwar da za a ƙara samu insha Allah, sai a ƙara so wasu kwafis. Kuma ya akwai mai ƙara ba da gudunmuwa, ƙofa a buɗe take, sai a ƙara samun gudunmuwa yadda idan littafin yana wahala ne ko an kawo yanzu zai yi ya saurin ƙarewa kuma. To in akwai mai ba da gudunmuwa kuma ƙofa a buɗe take. Akwai malamin takabube, ana bashi, kuma galiman kuma ta hannuna ana ba da gudunmuwa. To kuma insha Allah za a ba da account number ɗin da ana iya tura kuɗin. So in suka taru sai a so copies masu yawa, sai a raba mutane. Abinda muka so ma in son samu kowa ya samu kwafi ɗaya in ya zo karatun nan, kowa yana da kwafi ɗaya nashi na kai ne, saboda karatun ya yi daɗin saurare. Kana bin abin da ake karantawa zai fi a ce waya ta ɗauke ma hankali insha Allah. To, assalamu alaikum.